Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da babban bako wanda za mu gabatar muku a yanzun nan. Amma kafin nan ina so in yi magana akan wannan waya. Waya wata aba ce da zamani ta kawo mana da ba za mu iya babu ita ba. Akwai sharri a ciki, akwai kuma alheri. Amma ya danganta da yadda za ka yi amfani da wayar. Idan ka yi amfani da ita ta hanya madaidaiciya, sai ka ga mai kyau. In kuma ka yi amfani da ita saɓanin wancan hanyar, za ka ga ba daɗi. Dukkanmu mun sani. Wannan wayan kana zaune za ta iya kawo maka kuɗi. Amma sai ka san yadda za ka sarrafa ta, yadda za ka yi amfani da ita, yadda za ka yi bincike har ka gane yadda za ka yi arziki da wannan. Da fatan za mu yi bincike, za mu gane me amfanin wannan wayan positively, sannan kuma mu taimaka wa kanmu da wannan. Allah kuma ya tsare mu daga wannan. Thank you. Jama'a masu kallon mu, ko kun san waye yake da fim ɗin Sarmadan Dawayya Aisha? Na tabbatar mutane da dama, musamman 'yan bana bakwai irina, ba za mu gane waye yake da wannan sunan ba. Amma waɗansu mutane na da sun san ko waye. Yanzu za mu gabatar muku da Dr. Ahmed Sarari, ko in ce Dr. Sarari. Yana ɗaya daga cikin manya a Kannywood wanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan masana'anta. Kuma shi ne yake da waɗannan fina-finan da na lissafo muku a yanzu. Za mu tattauna da shi, za ku sani, za ku ji daga bakin shi. Na gode. Barka da zuwa sa.
Barkan ku dai.
To, Dr. Sarari.
Na'am.
Suna ne doktan nan na girmamawa ne ko kuma dokta ne na lafiya?
Alhamdulillah, jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Wannan suna ne da na same shi sakamakon karatun harkar lafiya da na karanta. Ake kira na Dr. Sarari, amma suna na gaske shine Ahmad Muhammad Sarari. Kasancewar na yi karatun kiwon lafiya, akwai karatu fanni da ake kira epidemiology, kuma ni masters ɗina digiri na biyu shine akan medical microbiology. Kuma na yi aiki a asibiti tsawon shekaru har guda 9 kafin na tsundumo cikin wannan masana'anta.
To, da kai magana ka tsunduma cikin masana'anta, sai na tuna ina so in tambaye ka, menene alaƙarka da Hamisu Iyantama?
Alhamdulillah, Hamisu, Alhaji Hamisu Iyantama ƙanina ne na jini. Ɗaya kenan. Na biyu kuma shine sanadiyya ta shigowa wannan masana'anta. Na uku kuma aikin da na fara a masana'anta kafin na samar da kamfani na kaina, a kamfanin ƙanina da muke uba ɗaya, ɗan uwana, a nan na fara gogewa, na koyi aiki ne aiki a matsayin manaja a Iyantama Multimedia.
Masha Allah.
A nan na fara yin fim ɗina ma na farko, har da na biyu da aka zo a matsayin a kamfanin Iyantama Multimedia. Shine sanadiyar zuwa ta wannan masana'anta.
Kamar yadda na faɗa a farko, na ce kuna da ruwa da tsaki a Kannywood.
Na'am.
A yau Kannywood ta shiga matsaloli daban-daban. Kullum sai an wayi gari da wata matsala. Sannan an san ku ne manya, kuna cikin masana'antar, kun yi shiru, kun naɗe hannayenku, kuna kallo ɓarna yana ƙara yaɗuwa. Kun koma gefe kun yi shiru, me ya faru? Kuna gani kamar matsalar Kannywood ta fi ƙarfinku ne? Ko ko kawai kuna gani tun da kun ja da baya babu ruwanku da wannan masana'anta?
To, haƙiƙanin gaskiya wannan tambaya taki, akwai wasu daga cikin manya na wannan masana'anta masu ruwa da tsaki kuma suka ja da baya. Amma ni da nake kan shugabanci, ni ne shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta ƙasa, musamman ɓangaren jihar Arewa. Ai mu kullum a cikin aiki muke, a cikin tsawatarwa muke, a cikin jan hankali muke. Dan bana mantawa dalilin wannan magana da kika faɗa, ɓarnar da take faruwa a wannan masana'anta ita ce babbar ɓarnar abin da yake gudana A abin da kika buɗe wannan program da shi, wato waya, social media shine abin da yake kawo barna da ɓatanci da lalacewa a cikin wannan masana'anta. Duk da yake kuma ita ce hanyar da wasu masu hankali masana'antar suke amfani da ita, suke samun abinci, suke samun hanyoyin aiki, suke kuma ƙara ilimi. Shi sa farkon zaɓen mu, tunda kin ce mu shugabanni ne, farkon zaɓen mu da aka, abin da muka fara yi shine muka rubuta wa Darakta SS na ƙasa da IGP na ƙasa da Attorney General na ƙasa wasiƙa, muka kai musu ziyara. Me muka yi shine su taimaka mana akan mu samu control akan social media, ba mutan waje ba da suke kowa ya rubuta Kannywood, ƙarya ike yi, ina ɓata sunan 'yan Kannywood. A'a, har mu 'yan Kannywood da muke kuskure, a gaya wa jami'an tsaro musamman na farin kaya su ringa kirawo mutane ana hukunta su in suka yi wannan abun. Alhamdulillahi, mun je mun zauna da Darakta SS, ya amince, ya kirawo Darakta SS na jiha-jiha akan cewa duk lokacin da muka kawo ƙorafi da Allah a kula. Zan baki misali, akwai abin da na jin har ya shafe ki a ciki, wanda ya shiga yi magana akan 'yan matan fim ga habu ba sa aure, ba sa zaman aure, ba sa kaza, isa hotunan ku a ciki. Kin ga ai ana gaya mana, ba mu ƙasa a gwiwa ba. Muka yi maza muka rubuta takarda, muka yi Darakta SS, sai da aka kawo shi, i ba da haƙuri, i sake wannan waƙar da ice ba zai kuma ba, kuma har yanzu bai ƙara ba. Wannan ya zama izina wasu da suke ɓata sunaye. Akwai abubuwa da yawa kullum sasanci da conflict da yake faruwa. Misali, kwanakin baya an samu conflict tsakanin wasu manya a masana'antar, Mai Shadda, Sarkin Waƙa, manyan muka zauna. Irin wannan kullum ina faruwa kuma kullum ana yi. Abin da Hausa suke cewa ne, idan dambu yayi yawa baya jin mai. Amma iya ƙoƙarin abin da ake sama da ƙasa, wallahi manyan masana'antar suna yi, amma hakika wasu sun ja hannunsu su riƙe waje ɗaya.
Amma me yasa ka bar aikin shugaban hukumar tace fina-finai a reshe ta Arewa maso Yamma? Amma kafin nan za mu je mu dawo. Jama'a barkanmu da dawowa. Muna sauraron kasa.
To masha Allahu, ita dai shi aiki da na samu a hukumar tace fina-finai ta ƙasa, wanda na zama shugaban hukumar tace ta ƙasa a jihohi guda bakwai: Kaduna, Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto, Kebbi da Zamfara. Ni nake kula da su. Daga masana'anta aka ɗauke ni, aka bani wannan aiki. Na iya abin da zan yi, na kawo, na iya gyaran da zan yi, kuma na kuma dawo masana'anta saboda ra'ayina, nishaɗina, passion ɗina ya fi ga in dawo masana'antar na samar da aikin yi fiye da wannan. Hakikanin gaskiya, abin da ya sa na bari, na ba da irin gudunmawar da zan bayar a can. Sannan kuma kafin in tafi ina da kamfani irin nawa da nake tafiya. To kuma a lokacin dama da muka je, mun je ne kamar kashe gobara. Daidai lokacin da aka ɗauke ni ake daidai lokacin da ake gallazawa 'yan fim, ana kama su, ana kulle su, ana ɗaure su, ba su da gata, ana haura gidajensu, ana yi mana alƙunutu. A daidai wannan lokacin aka samu wannan ake kasance ba mu da wani gata. Sai gwamnatin tarayya ta ga cewa a samo mutumin da yake ya cancanta daga arewa a bashi. Ba ni na fi kowa cancanta ba, Allah ne ya bani. Sai aka zaɓe ni, aka bani wannan aiki na shugaban hukumar tace fina-finai. Ni nake ba da umarni nake. To bayan na gama, na ga abin ya sassauta, gwamnati ta gane su waye mu, gwamnati ta fahimci meye muhimmancin mu. Sai na ga cewa to wani aiki ne ya rage a lokacin, kuma a lokacin ƙimar masana'antar musamman Kannywood ta dawo. Dan kafin in sauka sai da Kannywood ta kasance ita ce banda ƙungiyar Yoruba, wato ƙungiyar masu fim ɗin Yarabawa, mun fi kowa yawan fina-finai. Yadda ya kasance kan in sauka kashi 35.2 na fina-finan da ake a Najeriya fina-finan Kannywood ne. Lokacin da na shiga kuma statistics abin da ya nuna kashi 2, 2% ne kawai fina-finan Kannywood. A lokacin UNESCO suka zo suka ɗauki data, har gobe an ɗauke mu akan cewa mu muke contributing ɗin 35% na fina-finan Nollywood, wato Nigerian Film Industry.
Alhamdulillah. A lokacin da ka yi shugabancinka, ka taɓa kama 'yar fim ko ɗan fim?
Masha Allah, wannan tambayar na ji daɗinta. Hakikanin gaskiya Tunda na hau, na yi shekara 6 a kan wannan kujera, da kotu da sojoji da 'yan sanda da hukuma a hannu da doka mai ƙarfi. Amma kasancewa ta ni ɗan fim ne, daga cikin 'yan fim na fito, ne ƙoƙari na samu mu'amala. Duk da ba a rasa wanda za su ko me kake sai ka samu mai zagin ka, sai ka samu tadda ba. Amma na yi ƙoƙari na samar da mu'amala da tsoratarwa mai amfani mai fa'ida, wacce ba a taɓa kama wani ba, ba a taɓa kulle wani ba, ba a taɓa kai wani prison ba, ba a taɓa kai wani kotu ba, har tsawon shekaru 6 da na yi ina aiki a wannan hukuma.
Amma ta yaya za ka ce ka yi har ka zo ka yi gyara ba tare da ka kama ɗan fim ko ɗaya ba?
Kamar yadda na faɗa, mu'amala da su, ni ɗan cikinsu ne. Duk wani abu da ake yi tare muke zama. Ni ban ɗauki aikinsu na ce ni zan yi ba. Sai na ba 'yan fim su yi aikinsu, sai na bar hukuma ta yi aikinta. In fact, akwai lokacin da ana zuwa kame ma da 'yan fim da hukuma ta ake haɗuwa a tafi a je a yi kame. Mu mu ba su doka, mu mu zamo 'yan sanda, su kuma su nuna mana masu laifi a je a yi. Mu'amala ce take. Idan har baka ɗauki aikin 'yan fim ka ce za ka yi ba, kuma kana abin da yake ci gaba. Inda aka samu tsada ni kawai ni, idan wani abu na fahimci cewa lallai zai kawo ci gaba, kuma wasu 'yan fim suka ce ba su yi, wato ina dagewa lallai sai an yi daga baya aga ci gaban. Misali, a lokacin da ina shugaban hukumar tace fina-finai, na ce na daina duba fim. Hukuma ta daina duba fim har sai mutum ya je ya yi copyright. Aka yi min ci aka dan me za a yi copyright bayan su ba sa kare mana haƙƙinmu. A lokacin 5,000 ne copyright. Na ce sai an yi, amma saboda ba su gane ba. Idan yau kika yi fim Hadiza, ne fim Hadiza, ko kuma wannan show naki Hadiza Gabon, sai na je nima na show Hadiza Gabon, sai muka je kotu, na ɗauki naki ina siyarwa. Me shaida ki cewa wannan naki ne? Me shaida ki cewa a hukumance wannan abun naki ne a kotu? Copyright ɗinki ne zai tabbatar. Shine zai iya tabbatar miki cewa wannan naki ne. So idan kai fim, sunan fim Hauwa, ni ma na je na fim Hauwa, sai in je in ɗauki naka ina duplicating naka ina siyarwa. Me in ka kai ni ƙara, ni ma nawa ne Hauwa. Me haƙƙin mallaka da kake da shi shine copyright. A haka aka bi, har kuma aka gane hakan, kuma yanzu ina amfanar da kowa.
To alhamdulillahi. To jama'a, za mu je mu dawo. Barka da dawowa jama'a. Dr. Sarari, Mecece ƙungiyar MOPPAN?
Hajiya Hadiza. Ƙungiyar MOPPAN wato ita ce haɗaɗɗiyar ƙungiya ta masu shirya fina-finai na Arewa gaba ɗaya. Ita ce wato umbrella, ita ce lemar da duk sauran ƙungiyoyi suka shiga tsakaninta. Ita ce ƙungiya ƙwaya ɗaya tilo a yanzu da gwamnatin Najeriya ta recognizing a Arewa. Muna fata za a samu wasu, amma ita ce ƙwaya ɗaya tilo. Ita ce ƙungiyar da take magana da yawu da harshen masu harkar fim a arewacin Najeriya.
Amma ya kai ka tsinci kanka a matsayin shugaba na MOPPAN?
To, masha Allahu. Ni dai farkon shigowa ta masana'anta, kasancewar ɗan karatu da aka na ilimi, na shigo da master's degree ɗina, da abubuwa da ake yi na ƙungiya ko na kawo a ba da shawara ko haɗa kwamiti ana sani a ciki. Ba na mantawa shekara 18 yau aka zo zaɓe, sai wasu dattawa a yanzu a masana'anta suka ce ya kamata ka tsaya ka shiga cikin zaɓe. That was 18 years ago, 2005 kenan. Da aka zaɓi Alhaji Sani Ma'azu a shugaban MOPPAN na ƙasa. Ni kuma aka zaɓe ni a mataimakin shugaban MOPPAN na ƙasa. Aka zaɓi Dr. Faruk Jibril, Professor Faruk Jibril a matsayin sakatare na ƙasa. To daga nan na fara mu'amalar MOPPAN har muka tenuwa guda biyu. Ina cikin tenuwa ta biyu sai na samu wancan aiki na hukumar tace fina-finai. Da na tafi. Bayan na dawo kuma, wannan dawo da na yi, bayan na dawo za a yi zaɓe, sai aka samu 'yan masana'anta irin su Abdul Ahmad, akwai wani forum da muke da shi wai shi Vanguard. Sai aka ce ai wanda zai fito yanzu kawai Sarari. Ban abu ne ba sai na ga fasta ta ana sawa. Ana cewa sai Sarari, sai Sarari, sai Sarari.
Shi ma manya suka tunda mutane baka nema ba suka ce kana so ka yi, ka tsaya ka yi.
Ka tsaya.
Bayan na gama tenuwa ta farko, na rubuta na ga jarida ba na sha'awa kuma yi, ba zan yi ba. Wallahi aka je aka sa ni a gaba dattawa har da iyayena aka haɗu kai har sai da aka kai ni gaban gwamna akan cewa in kuma tsayawa na yi, nake cikin tenuwa ta biyu yanzu bata, alhamdulillah.
To masha Allah. Mecece manufar MOPPAN?
Manufar ƙungiyar MOPPAN ta sha bamban da sauran manufofin sauran ƙungiyoyi. Babban manufa, wato cardinal objective muke kiransa na MOPPAN, shine ta koya wa ɗan fim sana'arsa ta fim, ta koya masa abin da ake kira ethics. Wace halayya ake so mai wannan mai kyamara yanzu, wace halayya ake so sani, wace ɗabi'a ake so ya kasance kai bata. Kamar ke da kike presentation yanzu, wace halayya, wace ɗabi'a ya kamata ki nuna a ciki, da kuma ilimin yin fim ɗin. Wannan shine makasudi. Sannan kuma da kare haƙƙin 'yan fim a inda aka taɓa su, inda ba a musu daidai ba. Kar ku manta lokacin da ake kama 'yan fim, ƙungiyar MOPPAN, ni ne dafanan na sa hannu muka kai gwamnatin jihar Kano ƙara a kotu da aka shekara 3 ko 4 ana ta fama a kotu akan kama 'yan fim ɗin da ake yi. Akwai abubuwa na wayewa na training da aka kawo ake yi. Ko kwanan nan mun kawo da haɗin gwiwar hukumar tace fina-finai ta ƙasa, an koya wa 'yan fim yaya ake amfani da social media, ya ake amfani, me haɗarinta. Sai da muka yi training workshop, aka kirawo masana daga Bayero University, doctors da professors, suka koya 'yan fim illar social media, amfanin social media, ya ake samun kuɗi, ya za ka iya ɗaura kanka, ya ake yin crime, ya za ka kula da arzikinka da yake ciki ka kare shi. Duk wani yana da kaɗan daga cikin ayyuka abin da ya kamata ita wannan ƙungiya ta ringa yi, banda kuma ita take wakiltar 'yan arewa gaba ɗaya a duk abin da suka taso a main Nollywood industry, kamar da ake kiranta ta ƙasa baki ɗaya, Nollywood ake kira. Amma ita Nollywood ta samu ɗaukaka ne saboda tana da akwai Kannywood, akwai Yoruwood, akwai Wayewood. So duk abin da ita so a kudu, ita wannan ƙungiya ita take. Ko a yanzu maganar da muke yi, shugabancin ƙungiyoyin Najeriya gaba ɗaya MOPPAN, ni ne shugaban duk wani president. AGN ne, DGN ne, AMP ne, duk gaba ɗayansu an haɗu an yi ƙungiya federation wacce gwamnatin tarayya ta amince da ita. A wannan federation ɗin ni ne chairman na wannan federation ɗin. Na yi vice chairman lokacin marigayiya Peace Anyim ta ce chairman. Da ta mutu kuma sai na zama ni ne chairman. Insha Allahu a wannan watan za a yi zaɓe kuma mu zaɓi wani chairman ɗin.
To masha Allah. Jama'a, za mu je mu dawo. Barkanmu da dawowa jama'a. Dr. Sarari.
Hadiza.
Ina award ɗin Kannywood ya kwana? A da mun san kowane shekara ana MTN Award a Kannywood. Ana bukukuwa na nuna cewa ga ci gaban da aka samu a Kannywood, ga matsalolin da aka samu, ya za yi a gyara. Akan haɗu duk shekara kamar yadda za ka ga duk wani industry a faɗin duniya suna da watanni, suna da a shekara sau ɗaya, sau biyu ko sau uku inda suke waɗannan bukukuwa. Amma ga shi nan kusan shekara 4 zuwa 5 ba a ji, ba a san abin da ake ciki ba, ba a san abin da Kannywood take ciki ba. We don't even know who is farko a Kannywood ko waye a ƙarshe a Kannywood. Me ya faru da MTN Kannywood Award?
To, masha Allahu. Ta dai Kannywood Award wani award ne ni na ƙirƙire shi, ni na samar da shi, ni ne president kuma ni ne founder na shi, alhamdulillahi. Ita Kannywood Award wato award ne da aka kafa shi, aka fara shi da standard inda ake yi, muka kwaikwayi inda ake yin irin award a duniya. Na ɗaya integrity, gaskiya cikinsa, aminci, ba san kai. Muka kai shi waje mai nagarta, muke kiran manyan mutane a ƙasa, ake shiryawa ake yi. Yinmu na farko alhamdulillahi mun samu sponsorship, wato tagomashi ko taimako daga kamfanin MTN Nigeria, wanda aka yi shi kuma aka samu nasara sosai. Aka yi na biyu, saboda Kano an cunkushe abin ya taru, wasu ma har wasu manyan aka ringa duka, wani a hanyoyi suka abin nan tsoro, sai muka mai da shi Abuja. Wani aka yi na biyu a Abuja, shi ma mun samu taimako mun haɗin gwiwar kamfanin MTN.
Kannywood Award sunansa ba MTN Award ba. Amma saboda sun riga sun ba da taimako, suka yi sponsor, dole a sa Kannywood MTN, Kannywood MTN Award.
Oh.
Mun ɗauko award ɗin mai gaskiya, bana mantawa, ina jin kin taɓa samun best actress.
Yes, in 2013.
Ban taɓa ganin ki ba wallahi a lokacin da kika samu.
Yes, sir.
Ban taɓa ganin ki ba. Ban taɓa sanin wace ce Hadiza Gabon ba.
Haka. Yes.
Amma saboda ki kika cancanta aka baki. Ana yi, a yi na uku sai kasance an samu matsalar economy a ƙasa. Ba mu samu sponsors ba. Ni a ƙarƙashin kaina, ni na ware kuɗi kusan miliyan 15 aka yi, miliyan 14,700 na kashe aka yi wannan a wannan zamanin. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Halim a Kaduna. Ya taimaka mun yi wasu abubuwa a Kaduna a wajensa, shi ya ɗauki nauyi, kuma ko a can da aka yi mun samu hotel wajen guda biyu da yake shi isamar.
Yes.
Sauran duk ni na riga na ɗauki nauyi. Daga nan sai muka tsaya cewa sai mun samu sponsorship za a yi. Duk duniya da sponsorship ake cin nasara a wata kafa ce ma ta ma a samu riba ma, ba kai ka zuba naka ba. To duk a cikin 'yan Kannywood ɗin da masu hali da waye, kowa aka ce a zo mu yi zuba wani abu nasa a yi, kowa ya sa ba Dr. Sarri a yi kamar shi ina da kuɗi zai sai dai a kira mutane a ba su aiki. Amma ko gobe mutane irin ku, irin ba sai na kama suna ba, ga sunan kowa izo, ko gobe za a iya dawowa da Kannywood Award. Maimakon a haɗa ƙarfi da gwiwa, ba wata masana'anta za ta ci gaba ba tare da celebrating ɗin best talent, best program, abu ya canja, best actor, best actress, me ake yi, wa ya iya, ina muke da kuskure, ina critics, ba a checkmating, shi sa kowa yake abin da ya ga dama. Amma award ko festival ina da mahimmanci, musamman na Kannywood mai suna Kannywood wanda ake yi da harshen Hausa, yana da mahimmanci.
Magana ce akan Kannywood. Again, yanzu misali zaka ga a satellite, zaka ga kowane irin industry yana da nashi channels. Ina Kannywood TV? Me yasa mu a Kannywood ba mu da TV da zai yi portraying Kannywood TV? Inda idan ka kunna zaka ga duk wani film na Kannywood, program na Kannywood, everything Kannywood. Sai dai wasu su zo su sayi content ɗinmu su je su saka.
Oh, alhamdulillah, what your question? Wannan question ne da yake na ji da ake daga bakin ki ma ya fito, ba daga bakin wani ba.
Yeah.
Hakika akwai tunani na samar da Kannywood TV, muryar Kannywood, wanda zai magana akan komai namu. Taken ma Kannywood TV da aka ƙaƙaro ta na samar da ita shine abu namu, wato namu ne mu 'yan Kannywood. Slogan ɗin kenan, Kannywood TV abu namu. Slogan ɗin fim ɗinmu, waƙoƙinmu, jarumanmu, al'adarmu, addininmu, ƙasanmu, mutanenmu, komai namu. Ba kullum duk abin da ka ji an faɗa a Kannywood TV shine ultimate maganar gaskiya akan Kannywood, akan masana'antar Kannywood. Dream ɗina kenan, tunanina kenan. An samar, an yi ƙoƙari har license na samu. Aka biya miliyan 10 aka yi min license a lokacin a Broadcast NBC. Akwai Emeka Mba, shine abokina ne mai aiki a National Film Censor Board. An samu license an yi. Aka zo komai da ake buƙata na kayan aiki, alhamdulillahi, ni a ƙashin kaina na samu na ajiye.
An haɗa.
To ba a nan gizo take saƙa ba. Inda gizo take saƙa shine content.
Yes.
Da siyan content ɗin da producing na content ɗin shine matsala. Ni ƙarfi na bai kai na haɗa gaba ɗaya ba. Da na samar da iya wannan abubuwa da komai, an yi retreat da programs da komai an yi har an fara, sai aka fara neman cewa to a sami wanda zai zuba hannun jari ko wanda za a yi partnership ko a yi collabo a yi. Kowa izo kamar dai inda aka yi a baya ne a Kannywood Award. Kowa izo sai dai shi i kawo kayansa a siya, bai isa shi i investing a Kano aka bai zai investing a gidan talabijin ɗin ba.
Ba zai yi investing ba.
Amma Kannywood TV wani project ne da yake babu wani abu da zai samu na alkhairi ga Kannywood da zai shige wannan. Amma investors su ne muka rasa. Kuma me yasa investment ɗin za mu iya yi kamar da ake sauran mushroom, wato ƙananan gidajen talabijin. Kannywood TV in aka fara shi ya kamata a ce ya fi kowane gidan talabijin mai magana da harshen Hausa a duniya gaba ɗaya. Dole ba za mu kawo shi da ƙanƙanin abu ba. Saboda akwai gidajen talabijin da suke ko a nan Kano akwai su wanda suke a nan arewa sun kama mutanen arewa sosai.
Suna yin aikin Kannywood TV. Idan ba za ka yi abin da ifi nasu ba, to kaka gaza abin da ke ƙasa da su. Wannan abin ba zai yiwu ba sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, an yi investing gaba ɗaya. Zamani ya zo da lauyoyi da komai, a kawo ma'aikata na gari. Wani ba mu da su mu kawo daga Kano, wani ba mu kawo daga Lagos, wani ba da su in ma South Africa, in ma daga India ne ko London, ba daga inda ba mu kawo ma'aikata su yi mana aiki, su koya mana aiki ba, mai fice a ciki. To amma mutum ɗaya ya yi wannan risk ɗin ya yi girma da yawa, akwai haɗari a ciki, zai iya yin ƙasan an gama. Amma har gobe akwai dream na Kannywood TV, yasa nace na ji daɗi daga bakinki. Allah ya sa saƙon ya shiga.
Amin. To Allah ya tabbatar, Allah ya sa kuma duk wanda yake so ya zo ya yi investing a Kannywood TV, muna nan muna marhaba. Za mu je mu dawo. To, jama'a, barkanmu da dawowa. Ina da tambaya sa.
Na'am.
Menene alaƙar ka, ko in ce alaƙar kamfaninka da kamfanin MTN?
To, a haƙiƙanin gaskiya tsakanin kamfaninmu na Sarari Classic da kamfanin MTN Najeriya akwai alaƙa mai ƙwari because muna yi wa MTN aiki ta harka biyu. Farko dai, Kannywood ce ta haifar da alaƙarmu da kamfanin MTN. 2009 kamfanin MTN ana yi musu aiki na documentary. Akwai mai musu aiki na documentary, ina jin a Port Harcourt ne ko a Lagos, na manta. Aka samu tangarɗa ko ta biyan kuɗi, suka nemi cewa a samu a nan a yi. A lokacin aka neme ni, aka gaya mun saura kwana 2 a program ɗin, na ce zan iya yi. Da ne musu documentary, aka yi program ne documentary na kai, sai gashi an kira ni Lagos. Dama za a iya yin wannan a Arewa?
A Arewa.
Akwai masu yin irin wannan abin Arewa. Daga nan sai dangantaka, alaƙa ta ƙullu, sai na fara musu harkar media, adaptation, scripting, TVC, in fact da management na brand ambassador, wato kula da samo da kula da ambassadors ɗin MTN na Arewa. Wanda bana manta ke ma kin taɓa zama ambassador ta MTN har tsawon shekara 2. Muka ɗauka mun je Lagos, mun yi TVC, mun yi talluka. Ya kasance har yanzu ne nake musu wannan talluka da kuma wannan abubuwa na harkokin Arewa. Abin bai tsaya a nan ba, ya kasance aka samu ƙofa, tunda ni ɗan kasuwa ne, aka samu ƙofa akan harkar telecom ɗin. Sai na samu zama wato wata agency ɗinsu babba ta Arewa, ba ɓangaren media ba kuma, ɓangaren harkar SIM registration da sauran ayyuka sai da kati. A yanzu da nake miki magana nan akwai mutum sama da 2,000 tsakanin Kano, Katsina, Jigawa. Sai ƙarƙashin wannan kamfani suke aiki kuma suke cin abinci. Wannan shine alaƙa ta da MTN. Akwai media, akwai kuma telecommunication.
Okay. Amma me yasa kuka daina signing 'yan Kannywood a matsayin ambassadors na MTN?
To, ba mu muka daina ba, wato a kullum yaƙin da nake yi tun lokacin da kuna nan, ni kaɗai ne nake yaƙin. Mutanen Lagos sun fi ƙarfinmu sun shigo. Tun lokacin da muke yaƙi za a ba ɗan Lagos kuɗi mai yawa, miliyan 10, har da masu miliyan su Tiwa Savage a lokacin suna karɓar miliyoyi manya. Amma ku da muka je aka yi signing da su da ƙyar da su ɗin goshi ƙasa da haka ake baku, bai kai wannan kuɗin ba, ko rabin su baya kaiwa wani lokacin. Saboda haka wannan ya sa muka ta takurawa sai sun ƙara. Suka kama muna matsawa sai suka fara tuntuɓar wasu da kansu daban. Amma kamfanin a yanzu ya janye da jiki daga ambassador, ya saki gaba ɗaya ambassadors da bayan kikin ga an kai Adam Zango yayi. Yanzu sun janye jiki daga jikin ambassadors ɗin gaba ɗaya, har na Lagos ɗin sun ajiye su, sun juya hankalinsu kan abin da ake kira social media influencers. Kamar irin kuɗin da yake nan kun kuma dawa, wanda za su baku, za su yi abu aiki guda ɗaya a baku, kuna sawa mutum miliyan ka za su kalla a lokaci ɗaya. Amma muna nan dai ba mu ƙyale su ba, muna nan muna kuma aiki ci gaba da samarwa da 'yan wa'annan masana'anta aiki, a masarautar za su kuma dawowa insha Allah.
To Allah ya ba mu sa'a. Mun gode sosai. To jama'a, za mu je mu dawo. Barkanmu da dawowa jama'a. Dr. Sarari.
Na'am.
To, na faɗi wasu sunayen fina-finanka, amma kuma na tabbatar sun wuce haka. Muna so mu sani Fina-finanka nawa kuma sunayen fina-finan da kai?
To alhamdulillah, fina-finai an yi a baya kuma har yanzu ana yi. A daidai wannan lokaci ba na jin zan iya tuna sunansu gaba ɗaya, amma dai kin faɗi fim ɗin Aisha wanda muka yi tun lokacin na kamfanin Iyan Tuma Multimedia, Aisha 1 and 2. Sannan aka yi fim ɗin Dawayya, shi ma ina kamfanin Iyan Tuma Multimedia a lokacin na yi shi producing. Sannan sai aka yi fim ɗin Sarmada wanda yake shi kuma a kamfanin yanzu aka fara yin sa. Bayan fim ɗin Sarmadan an samu fim da ake kira Taurari, wanda yake akwai su na mawaƙa ne, su Sadi Sidi Sharifai da Ali Nuhu da Misbahu M Ahmad. Aka yi wannan fim akan kishi na mawaƙa. Suna da ɗan dama. An yi fim da yake da suna Ƙumbar Susa, wanda shi ma ya samu award sama da wajen guda shida ko bakwai ina jin a wurare daban-daban.
Oh, masha Allah.
Fim ne akan Ƙumbar Susa, shine samo da mata, wato ɗan abin da yake hannunsu, su koyi sana'a, su dogara akan dogara da kan haƙƙin mata da kuma haƙƙin mata a shari'ar musulunci da ta bayar. Sannan mun yi fim wanda ana kiransa Waraka. Fim ɗin Waraka fim ne da muka yi shi shi ma akan saboda orientation ɗina, kasancewa ta daga harkar asibiti, na yi fim ne akan HIV AIDS amma kuma a rigar Fulani. Wanda duk wani award da ake a Najeriya, daga Zuma Award, Mofan Award, wani irin award, gaba ɗaya ya ci wannan award ɗin. A ƙarshe dai gwamnatin Faransa ta ga yayi mata, aka ɗauki fim ɗin nan aka yi, shine fim ɗin Najeriya na farko da aka yi screening a wajen bikin, wato festival zan ce ne, bikin baje kolin fina-finai na duniya mafi girma da yafi kowanne, wato Cannes International Film Festival da ake a ƙasar Faransa.
Na fim.
Aka ɗauki wannan fim ɗin, aka ɗauke ni na je aka nuna shi. Yana daga cikin fim da aka yi screening kuma mutan Turawa ba su sha'awa suka siye shi, wanda tun daga shi har yanzu ba a kuma ɗaukan wani fim ba ko daga wannan an je an kai shi ba a yi shi ba.
Masha Allah.
Amma muna ƙoƙari insha Allah yanzu muna shirin yin wani makamancin wannan, ana ce masa Kakanda.
To.
Insha Allah a wannan Nuwamba za mu ci gaba.
To alhamdulillah. Menene nasarorin da ka samu a matsayinka na shugaba?
A matsayin shugabana na MOPPAN, alhamdulillah, saurin farko dai shine farko muna hawa sai muka kalli manifesto ɗinmu. Me muka ce za mu yi wa mutane in mun samu? Abu na farko shine dawo da kima da darajar wannan ƙungiya a idon duniya, musamman a idon hukumomin Najeriya gaba ɗaya. Masha Allahu, a yau babu wani taku ɗaya, babu wani abu da za a yi a faɗin Najeriya na harkar fim ba tare da an haɗa da 'yan arewa, ba tare da an sanar da MOPPAN ba. Na ɗaya kenan. Kamar da gaya muke yanzu MOPPAN ce ma take shugabancin gaba ɗaya ƙungiyoyin wannan Najeriya gaba ɗaya da suke harkar fim, gwamnati ta amince da su. Ɗaya kenan. Abu na biyu, mun samu mun sake sabo, mun sake constitution. Abin da ya kawo rashin ci gaba a baya, constitution ɗin bai dace da zamanin yanzu ba. An yi constitution ɗin shekara 20. Zamani, yanayi, tara, abin da aka yi tunanin ma ba iri ɗaya ba ne. Masana'antar ta ci gaba. To a cikin shekara 2 mun ƙoƙari yanzu mun samar da sabon constitution. Mun gyara trustees ɗin constitution. Dan lokacin da muka hawo ma hawa na biyun nan gaba ɗaya ita MOPPAN ɗin, saboda tun da aka kafa ta akwai wasu abubuwa da ba a yi ba. Kusan ma da kaje CAC kamar babu ita a CAC. Amma da ta dawo an ba mu sabon certificate, an yi mana sabon constitution, mun sa sababbin trustees, mun samo musu matsayi. Ba ga ta tsaya ba, mun yi tarurruka na wayar da kai da ba da ilimi. A kanmu ne masana'antar MOPPAN, 'yan masana'anta suke sanin me yake faruwa yau, me yake faruwa gobe. Za a shiga Vanguard, za a shiga think tank, za a tambaya me yake faruwa ne, ko ni ko sakatare ko ni ya fito i bayani ga abin da yake yin, ga abin da yake gudana. An yi training kala-kala, mun yi training da NDLEA, mun yi training na koya wa mutane ayyuka. Kamar da na faɗa, mun samo wa mutane haƙƙinsu inda ake nema a ci musu zarafinsu. Mun koya mutane za su nemi haƙƙinsu. Kuma yanzu harka ta zo ta social media, kamar wannan Netflix ɗin da suke zuwa, su Amazon da suke zuwa, muna tattaunawa ya za a yi zuwansu da harkar da ake ta amfani mutanen Kannywood, ta amfani masu shirya fina-finan. Abubuwan ba su tsari ba. Ko a taro da muka yi na last wata 3 da suka shige, mun gabatar da a wannan shekarar mun yi abubuwa guda 56. To ba su faɗi ba gaba ɗaya, amma an yi abubuwa da dama kuma an samu sauri da dama, kuma an yi tuntuɓe Da dama shi ma kuma an samu 'yan kurakurai a matsayin mu na 'yan adam inda akwai inda muka gaza, akwai inda muka samu nasara.
Alhamdulillah sa, Allah ya bada sa'a.
Amin da Rasulullahi.
Mutum biyu yanzu za mu baka, amma za mu je mu dawo. Barkanmu da dawowa. To, muna da sunayen mutane biyu da muke badawa. Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki. Malam Ibrahim Khalil, Ibrahim Mandawari.
Zaɓe a matsayin malamin addini ko zaɓe a matsayin amini na ko mai gidana?
Mutum biyu ne sa.
Zaɓi ɗaya a yi masa me?
Kawai ka zaɓi ɗaya tukunna.
Zaɓi ɗayan ajiye ɗaya? Kusanci na fi ga Alhaji mai unguwa Ibrahim Mandawari.
To, abu uku da za ka faɗa mana akan Ibrahim Mandawari.
Farko, Alhaji Yallaɓai Ibrahim Mandawari saraki ne, mai unguwa ne, shine mai unguwar Mandawari, mai unguwa ne ɗan mai unguwa. Na biyu, Alhaji Ibrahim Mandawari ya daga cikin wanda suka yanke wannan masana'anta cibiya aka kafa ta. Na uku, Alhaji Ibrahim Mandawari ya cikin manyan dattijai masu kima, masu daraja a wannan masana'anta.
To, mun gode jama'a. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi subscribing, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Mun haɗu a next episode. Salamu alaikum. Sa, ka san idan aka zo ana sa mana hannu saboda a tabbatar.
A tabbatar da me?
An biyo ta nan.
An biyo ta nan.
Mana.
To, ai hoto ma ya isa. Eh, an zo muku. A wajen naki ya cika.
Alhamdulillah.
Wajen ya cika, ba wajen sa nema nake yi.
Mun gode sosai.
Masha Allah.
Akwai selfie.
Ni ne da godiya. Selfie.
Yes, sir. Mun gode sosai. Mun gode. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Dr. Ahmed Sarari. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi comment, ku yi like, ku danna mana ƙararrawa. Sannan kuma kada ku sace min content ɗina, ina tura strike kuma bana cirewa. Salamu alaikum. Ƙara samun magana.